Mu mun shiga daba ne, ba mu san ta wacce siga ma Allah sai Allah kan wani abu ba. Ko da ke ce shaye-shaye ne ma dai musu kaddarin ma shiga daba. Ga da akwai dan daba, akwai dan zara, akwai dan alara ya daba. Eh.
Duka gwari-gwari ya mai?
Duka, eh mana, ko ni da akwai solution. Kaga dan alara ya daba, babu shi dan irin dan alara ya daba, duk da dai kannan mu ne ya rami. Amma duk wani tunziri da zaka ga an yi, wallahi yaro ne, ba wai babba ba. Yaro ne yake sa babba ya tunzirin da za a je a abin da ba daidai ba. To shi dan Allah ya daba. Shi ba dan daba bai da raini ba. Shi yasa za ga rashin aikin yin ma ya fi ma matsala ta ɓangaren mu. Mu ba za mu je mu nemi alfarma mu ce a yi mana abu kaza na a taimake mu ba. Gari muke mun ƙarfin wannan. A daba akwai abin da nake da damar sa, abin da nake da damar sa abu ne a rayuwa. A rantsa da girman Allah, da hannuna na sassa da jini na dan uwana, kuma na san shi, na san wa na tsara. Sai da ne mai kaca kaca, jini na ne ba, kuma makotana ne ba, kuma fa na san shi ba. Wannan abin da ya a rayuwa shi yake mun ci. Babu ruwana da wanda da yawa a baya, ai ban san su ba. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kuna tare da Usman Gundiman, Peace Ambassador, zaman lafiya, tubabban dan daba.
Usmanu, ya aka yi aka shiga daba?
To, abubuwan da ya sa aka shiga daba abubuwa ne marasa daɗi. Eh, abubuwa ne marasa daɗi. Saboda abin da ya sa aka shiga daba, akwai matsaltsalu da suke faruwa na ƙuruciya mu da muke tasowa. Ba wai rashin kula ce take sa wani abin da sangarci da kuma kaddara. Eh, mu mun shiga daba ne, ba mu san ta wacce siga ma Allah sai Allah kan wani abu ba. Ko da ke ce shaye-shaye ne ma dai musu kaddarin ma shiga daba.
Wai misali in aka tambaya, kaga ka faɗi cewa kai naka gashi, misali me ya fi janyo mutane suke shiga daba?
Gaskiya abin da ya fi janyo mutane suke shiga daba, abin da ya fi janyo mutane suke shiga daba, Da abin a zuciyarsu, sannan kuma sun taso suna ganin manya suna ganin suke uwa abin abu ne mai kyau, ko kuma abu ne wannan.
Yara.
Duk wanda kaga ya taso a daba, to a zuciyarsa dama ya shirya.
Akwai zara.
Akwai zara, yawwa, akwai zara. Tunda ka san shi dan daba yana ka ce ma dan daba, kaga dan daba bai yarda da raini ba, bai yarda da abu kaza ba. To kaga shi na kasa zai zata uwa abu ne mai kyau, ka gane, shi ma ya shiga wannan abin saboda shi ma wai kar a raina shi.
Akalla kai shekara nawa kana daba?
Gaskiya zan iya kaiwa shekara 17 a cikin daba.
Kana yi?
Ina daba, ina haka yake, shekara 17.
Daga wani mataki aka fara aka shiga wani mataki?
Daga matakin da na fara, gaskiya da shaye-shaye na fara yi, ko shaye-shaye na fara yi. Daga shaye-shaye, to kuma dama shi dan shaye-shaye dole fa sai da dan daba zai rayuwa. Da mu ba abokanai da suka ja ni daba ba. Na rantse da girman Allah, kaddara ce ta rayuwa ta kai ni daba.
Ka yi magana cewa ɗan shaye-shaye da ɗan daba dole suna tare, me yasa?
Dan shaye-shaye da dan daba dole suna tare. Sakamakon me? Ai duk inda ka ga wannan mai zindin ga farar wata zaka ga zara ake cewa ko? Inda garfin wata zaka ga zara. Dan daba dole sai ya zauna da dan shaye-shaye. Sakamakon me? Kana jin abin da yake faruwa da ba mu ne yan daba. Mu muka san kalar rayuwar da muke yi. Sakamakon me? Dan zara kai dan shaye-shaye da dan daba dole sai sun zauna sun yi mu'amala ɗaya.
Ni wai me yasa?
Abin da yasa, to ai kalar zaren kalar yadin.
Tare ake kawai.
Kawai tare ake.
Misali ana ganin mutane daban-daban, wani yana kwaci, wani yana kaza, wani yana kaza. Wai daban ma ita ma kashi-kashi ce ne?
A Daba dama kashi-kashi ce.
Yaya kashi-kashin da take?
Kaga da akwai dan daba, akwai dan zara, akwai dan alara ya daba. Eh.
Duka gwari-gwari ya mai?
Duka, eh mana, ko ni da akwai solution. Kaga dan alara ya daba, babu shi dan irin dan alara ya daba, duk da dai kannan mu ne ya rami. Amma duk wani tunziri da zaka ga an yi, wallahi yaro ne, ba wai babba ba. Yaro ne yake sa babba ya tunzirin da za a je a abin da ba daidai ba. To shi dan alara ya daba. Shi kuma dan zara, dan zara shi dama dan zara idan ka gan shi ba ƙwace, babu, kawai sungul, amma fa kan ne mas zai ma one in time, babu wani wannan kan ne mas zai ma.
Kawai masu zuciya kusa.
Eh, dan zara dan bakin rai ne, baya ƙwace, baya fitowa fa dan daba shi dan zara. Shi kuma dan daba shine mai tayarwa da can hankali, a tayarwa da can hankali, a tayarwa da can hankali. Dan abu dan ya zo, ka gane, dan habzi dai, amma kuma ba gaba ɗaya ba. Shi ma dan daba, shi ma fa dan daban su ma biyu ne. Da akwai yan galima, akwai yan ba galima.
Me kenan?
Eh mana, akwai barayi, akwai wanda kuma gaskiya haram din ma bata dame su ba. Eh.
Kamar misali akwai wanda yan ganima, kamar misali in an je an yi rigima za a kwashe kayan mutane kenan ko ƙwaya?
Za a kwashi kayan mutane. Idan an je faɗa akwai wanda ba fa faɗan suke yi ba. Masu faɗan daban, su kawai aikin su ya za a yi su taɓa kayan mutane. Eh.
Amma me kake ganin yake assasa dabar a cikin al'umma?
Gaskiya abin da yake assasa daba, da a ce za a duba Allah, gwamnati ta dubi Muhammadu Rasulullahi, babu wacce za ta yi maganin wannan matsala ko ba a yi ta gaba ɗaya ba irin gwamnati. Na rantse da girman Allah, mun yi program da kai, babu wanda yake buƙatar taimako a rayuwa a yanzu irin matashi. Na farko aiki, rashin aikin yi. Rashin aikin yi yana daɗa dakulawa mutane lissafi su shigo wannan harkar ta tsaham. Eh, wallahi wallahi gwamnati da za ta duba Allah ta shiga cikin wannan al'amarin, wallahi za a rage 'yan daba bila adadin.
To amma ana ganin cewa yawancin 'yan daba zaka ga majiya ƙarfi ne, kuma ga sana'u nan da ake yi da suke buƙatar ƙarfi, me yasa ba za su iya zuwa su yi wannan sana'o'i?
Gaskiya ne, mu 'yan daba muna da wani abu na rashin fuskanta da mutane. Kana ji na? Duk ɗan daba bai dai je gurin nema ba tare da an gayyace shi ba. Kana ji na?
Kamar dai ba kwa san raini.
Ba kana ji na? Mu alfarman ma fa, mu fa ban fiye neman alfarma ba. Kawai mu ya za a yi wahalar mu ta yi mana komai. Mu haka muke. Kana ji na? Ya za a yi kawai mu wahalar mu ko zarar mu ta yi mana abu. Kuma ita rayuwa da kake gani, mu mun kowa fa ya san daidai.
To.
Idan ka lallaba, ka lallaba, da akwai yan uwanka masu ƙaunarka za su iya ɗauka ka kai kasuwa. Idan ka gama makaranta, da akwai takardun makarantar ka, to a ka ɗauko takardun makarantar ne. Mu girman kai gaskiya muna da wannan. Eh, muna da wannan girman kan da mu fa raini ne fa ba shi ba dan ba bai da raini ba. Shi yasa za ga rashin aikin yin ma ya fi ma matsala ta ɓangaren mu. Mu ba za mu je mu nemi alfarma mu ce a yi mana abu kaza na a taimake mu ba. Gari muke mun farkon wannan.
To amma ana ganin cewa wasu abubuwan da 'yan daba suke yi kamar ana ɗaukar nauyinsu ne, ta ina?
Gaskiya ana ɗaukar nauyin yan daba, ba ka ƙara faɗi.
To su waye suka fi ɗaukar nauyin, iyayen gidanku ne ko kuma 'yan kasuwa ne ko kuma yaya?
Ai ɗan kasuwa bai sai da nauyin ɗan daba ba. Eh, ɗan kasuwa ba bai sai da nauyin daba ba, amma masu ɗaukar nauyin yan daba ai ba sai na faɗa ba. Eh, yan siyasa ba wanda ya kai su ɗaukar nauyin yan daba. Da yanzu ba ɗan siyasa, gwamna zai iya yin taro kafin tallin wannan ba tare da ɗan daba ko wani abu ƙwallo ɗaya ba, za su yi wannan taron. Amma in dai kaga ɗan daba a guri ya zo ko gurin wani wanda, to gayyato shi ba aka yi, kiransa aka yi, ba wai shi ne ya yi ra'ayin kansa ya zo ba, a wallahi biyansa aka yi. Akwai masu nauyin ɗaukar wannan, barka ƙara faɗi, ana ɗaukar nauyin mu a je abin da ba daidai, kuma ana ɗaukar nauyin mu a je a yi harkar arziki. Babu ta hanyar da ba ta zuwa.
Yanzu misali idan aka tambaye ka tsawon shekarun da ka ɗauka kana daba, akwai wani abu da daba ta taɓa sa kai wanda kake nadama sa yanzu?
Gaskiya akwai shi.
Menene?
A daba akwai abin da nake nadamar sa, abin da nake nadamar sa abu da yake a rayuwa. Na rantse da girman Allah, da hannuna na sassara jini na dan uwana, kuma na san shi, na san wa na tsara. Sai da ne mai kaca kaca, jini na ne ba, kuma makotana ne ba, kuma fa na san shi ba. Wannan abin da ya a rayuwa shi yake min ciwo. Babu ruwana da wanda ne ba a baya, ai ban san su ba, amma shi wannan na san shi, ya san ni.
Su ma da baka san sun ba yanzu ba kai nadama ba?
A dole na dama mana, tunda na tuba. Har tuba tun da siya ba sai da na yi.
Tuban har cikin rai kana jin cewa abin da kai musu kai ba daidai ba?
Wallahi na rantse da Allah, na rantse da Allah, har cikin raina ina jin abin da na yi san na yi ba da kuma wallahi wallahi ina nadama wannan abu.
A misali komai aka ce yana da daidai da ba daidai ba.
Gaskiya ne.
Ta hanyar daba akwai wani abu da daba ta taɓa maka wanda kake jin daɗi?
Wanda nake jin daɗi ko damu?
Eh, daɗi.
Daɗi ya to da akwai. Gaskiya ina gode wa Allah sakamakon me abin da daba ta yi min nake jin daɗi. Har yau har gobe ina taimakon mutane ta wata hanya wacce ba kowa ne zai iya haka ba.
Ta wace hanya kenan?
Yanzu idan mutum ya je ba daidai ba, ni a area ta a gyaran ya kai sata, to ana tsoron a kaka gurin gunduma. Kai abin da ba daidai ba, to ana shak, mutum yana shak ba zai ma yi ba. In dai ni gunduma yana nan ko kuma yara na suna nan, in Allah ya daro baya fatan yi wannan abin. Sakamakon me? In dai ka sake kai ba daidai ba, duk inda kake ba sai na lalubo ka.
Kuma wallahi sai na zartar ma da hukunci, wala sata kai, wallahi me kai, ina da wallahi ina da alfarmar da division aka nemi yaro ya ƙi kawo, dole sai dai ni din zan kawo shi, kuma ni za a turo daga division din zo in kashe case ɗin. To wannan abin ne shi nake jin daɗi a rayuwa, abin da daba ta muke nan na taimakon mutane da taimako, amma ban da shi gaskiya Ni babu wata rana da taimako sakamakon me.
Ba wata rana da daba. Wai yanzu a yanayin da muke ciki a jihar Kano ana fama da faɗace-faɗace. Ta wace hanya kake ganin za a bi domin magance wannan faɗace-faɗace?
Alhamdulillah, wallahi hanya ce mafi sauƙi, ko ba a magance matsalar gaba ɗaya ba, na rantse da Allah za a cikin kaso 100 za a rage kaso 70. Muna da hanyar da za a magance daba sosai.
Wace hanya ce?
Hanyar da za mu magance daba hanyoyi ne da yawa. Ai akwai masu ɗaukar nauyin mu kamar yadda ka faɗa. Akwai masu ɗaukar nauyin kamar ni yanda na faɗa.
Yadda ka ce
Wannan magana ta kaga take, ai ni na faɗa. Akwai masu ɗaukar nauyin mu, masu ɗaukar nauyin nan namu da wannan kuɗaɗen da suke ba mu su ɗau nauyin mu mu je mu wani abu na ba daidai ba. Ai za su iya ɗaukar nauyin mu. Yanzu ɗan siyasa idan ya ɗauki naira 200,000 ya ba mutum 100, dan Allah kake ganin yadda abin zai shi ba da ba idan ka ɗauki wannan kuɗin ka bashi, in Allah da inda mai hankali ne, wallahi ba zai kashe wannan kuɗin ba, sai ya nemi aikin yi. Eh, muna da wannan sauƙin, wallahi sai mun nemi aikin yi.
To amma ana ganin misali a cikin ku ne masu sai da kayan shaye-shaye suke, masu kaza, masu duka wani irin miyagun abubuwa duk a cikin ku suke.
Duk a Gaskiya ne, wallahi na gaya ma hanyar da za a magance kalilanci.
Ta za a iya magancewa?
Hanyar da za a magance wannan matsalar ɗaya ce, a taimaka kamar yadda na faɗa a baya, wanda suke ɗaukaka nauyin mu su za su magance wannan matsalar, da kuma mu mu cire girman kai. Mu a matsayin mu na matasa kuma 'yan daban, mu cire girman kai. In dai mun cire girman kai, to in Allah ya yarda, in dai mun cire girman kai, wallahi za a magance wannan matsalar 100% za a magance ta.
Wata tambaya da ta dawo min shine ana ganin cewa 'yan daban da idan za su yi rigima ko da unguwa da unguwa ne, duk wanda ba ɗan daba ba ruwansu da shi.
To.
Su kuma na yanzu ana ganin cewa kawai kan mai uwa da wabi, in an to kawai duk wanda ya biyo hanya ma za a iya far masa. Me yake faruwa?
Gaskiya ne wannan. Wallahi abin da yake faruwa shine, ai shi ɗan daban da in dai ka taso a hannun ɗan daban da, za ka yi rayuwa irin ta wannan. Amma yanzu abin da yake faruwa a cikinmu, dabar ta riga ta lalace, kuma da ma so muke Allah ya lalata ta. Eh, dabar ta lalace. Yanzu wannan abin da kake magana akan cewa yanzu idan an taho za ka to daba da ɗan ruwanka da ɗan ba ruwanka, to na gana ji na son zuciya ne. Wallahi barayi ne, ba faɗan suke ba. Masu faɗan da suna da kuma duk inda kaga an tada bala'i a guri, to wallahi sata za a yi. Ni fa na gaya ma ɗan daba ne, na yi harkar kuma ni ban jima ma da tuba ba, ko ba haka ba. In dai kaga yan daba sun tauro da ɗan ruwanka da ɗan babu ruwanka, to wallahi ƙwace ake. Amma in dai ɗan daba ne zalla, wanda ɗan daban bayan raina, to wallahi ba zai taɓa kayan mutane ba, kuma sai dai ya fito ya faɗan zalla, kuma wahala akan sa tafi karewa ba akan ɓarawon ba. To amma mis ake yi, shi yasa ba za ka babbance.
Yanzu kana so ka ce ba daba ake ba, sata ake?
Ba daba ake ba, sata ake. In dai aka a yau a ce ma kamar gyaranya a misali, ba goma bace ba, sai aka ce yau ana faɗa tsakanin gyaranya da kulkultun da kwanan nan Allah ya kawo mana zaman lafiya. To a cikin rabin faɗan nan, masu faɗan nan za ka ga da akwai masu ɓalle shaguna. Ai an yi din sai da aka asarar da ba taɓa yin ta ba a eriyoyinmu da can eriyoyin gaba ɗaya. Ba faɗan aka yi ba kawai, wallahi ko mutum ɗaya ba asara ba, mutum ɗaya wannan wallahi ba asara ba.
Amma an ɓalle shaguna.
An ɓalle shago ya fi 30 wallahi, kuma wallahi mutum ɗaya ba asara ba. To kaga wannan me zaka ce? Yan daba ne, yan daba ne barayi, kuma mu ma muna faɗa da su.
Ku 'yan daba?
Mu yan daba muna faɗa da su.
Kai yanzu tsawon yaushe ka fita daga daba?
Gaskiya lokacin da na karɓi sulhu, na karɓi zaman lafiya, da babu wanda ya kai mu. Ni an kama ni akan rashin zaman lafiya, na ƙi karɓar sulhu, wallahi ya kama ni, ai an kama ni.
Amma da karɓar sulhun yanzu?
Da na hannun dama na kai lokacin da aka kama ni ma aka zo aka beli na, da aka zo sa hannun zaman lafiya, cewa ne ba zan sa ba. Ta abin da mu shawarar iyayen gidana ba. Idan na je na karɓa, na samu sanu, na karɓo zaman lafiya area, na san zan sha zagi, amma sai na sa yaro na sai ya sa hannu, amma kuma sa hannun sai kasance nawa ne.
Amma yanzu ka karɓa?
Na karɓa, kuma wallahi na sama na ma.
Tsawon lokaci fa?
Tsawon lokaci yanzu zan iya kaiwa shekara 2.
Da karɓar sulhu?
Da karɓar sulhu.
Kuma daga wannan lokaci zuwa yanzu?
Wallahi sai da na kawo zaman lafiya a tsakanin gyaran ya da Warure. Allah ne shaida, ma'aikin Allah shaida, wallahi ta sanadiyar mu aka kawo zaman lafiya tsakanin Waru da gyaran ya.
Da idan ana faɗa tsakanin Warure da Gyaran kaf Kano sai ta ɗauka. Kuma ba a kazamun faɗa kaf Kano babu inda ya kai mu kazamun faɗa. Faɗan Gyaran da Warure ba. Amma wallahi ta sanadiyar wannan zaman lafiyan da muka karɓa, sai Allah ya sasanta mu. Ba zama da mu aka ce mu zo mu sulhu ba. Wallahi wallahi alkalta muka yi, kuma Allah ya haɗa zaman lafiya. Yanzu kamar ka rantse ba a taɓa yin faɗa tsakanin Warure da Gyaran ba. Dan Warure fa yana zuwa gidana ya kwana, ni ina zuwa wurin jin kwana.
A ƙarshe, Wani kira ko wata shawara zaka bayar da yara masu tasowa suke sha'awar daba?
Eh. Dan Allah dan Annabi su yi haƙuri. Dan Allah dan Annabi, kannan mu ne, ku yi haƙuri. Masu tasowa kuna kai mana dafi. Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri. Wallahi wallahi mu kanmu da kuka gan mu a ciki ba daɗi muke ji ba, ba daɗi muke ji ba. Babu babban burinmu a rayuwa na Allah ya kawo mana sauƙi wannan saboda yadda muka daina ta. Kuma wallahi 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 alfarma Annabi Muhammad ba za ku taso kuna yi ba. Kirana da wannan kirana kuma, dan Allah da Annabi Muhammad, ina roƙon wata alfarma da gwamnati, dan Allah dan Annabi ta tsaya ta nutsu, ta sa ido a kanmu, daga kuma irin kalar rayuwar da mai su ma su ba mu gudunmawa. Ai da akwai hukuma, da akwai kuma wallahi Allah in dai suka riga suka ba mu wannan gudunmawa a falma Annabi Muhammadu, abin nan zai zo ƙarshe. Kannan mu masu tasowa wallahi ba su taso suna da baba. Yanzu ina babban dan daba ana kai min dafi, yaro sai ya kawo min dafi, sai na ci uwarka, kar ka ƙara kawo dafi. Zo, ya aka yi, ya makaranta? Babu abin da za a fara tambaya. Ni yanzu ko wallahi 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 idan wallahi hammari ina kai mutum. Eh, saboda me? Ai mu babban burin mu masu tasowa na ƙasa babu abin tausayi irin su na ƙasa ba. Mu yanzu ai mun shiga abin ko ba gaba. To dan Allah da Annabi Muhammad ina jawo hankali, dan Allah masu tasowa su yi haƙuri. Ba a bar, wallahi ba a bar wannan ba.
Wai amma misali yanzu irin faɗan daba da yake mai uwa da wabi da ake yi, ta yaya mutum zai iya kare kansa in ya tsinci kansa a yanayin gurin?
In ya tsinci kansa yanayin wurin, kana ji na, akwai wata inkiya ta kwari, ka gane?
Eh.
In Allah da in dai kai wa kwaro dan hannu ne, ka sha.
Eh.
Ba da babur ba, ba da waya ba, ko da me ka taho. A ya aka yi, Allah ya kare ya mana. Suna yan wahala ne, suna can kawai, kai dai kai abin da uzurin, ka gane? Ai inkiya ce ta kwari, akwai yan bariki da yawa.
Wai amma an tuwo a yama an ti so.
Eh. An ta so.
Mutum ya tsinci kansa a tsakiya, ya zai?
Yau kana jina, sai muka taho mu uku, ai akwai majority akwai minority, ko ba ka ba? Yau sai muka taho mu 20, mun taho muna faɗa, ana kwaci, ana menene haka, sai aka haɗu da babur kawai, sai ka a cikin wanda aka haɗu da su za a karɓi babur ɗinka, sai ga a mutum biyu ko mutum uku ba fa shaida suka yi ba, kawai kai musu wannan inkin sai suka ɗauka sai suka faɗa. Kana ji na? To in Allah ya yarda a cikin kuku 20 mutum uku su faɗa da inkiyan nan, to ka sha. Ai su ma 'yan daba suna da alfarma.
take?
Eh.
Ya inkiyar take?
Ya ake ci a normal baba, eh, Allah ya kare kawai, eh, ka gane?
Sai ka jingina wancan wahala.
Kawai ka jingina, eh, ka gane, suna ka gane, kawai ka saka min sigiya irin suna can, kai irin fafa suna kai kawai dan gurin ne. Don Allah da inda mutum biyu sun faɗa, kai ma ka sha.